أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka ta Aminci TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Hadisin mu na wannan yammaci hadisi ne da aka karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda da shi. Abdullahi dan Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajwadan nas. Abdullahi dan Abbas ya ce tabbaci haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine mafi kyautar mutane. Inda ana maganan kyauta, kyauta a babin falala, a babin halin girma, a babin ƙasaita, to Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine jagaba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah bai yi wani ɗan adam da ya kai shi yin kyauta ba. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Amma yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kyauta? Ya ce ka jira ka ga sai idan Ramadan ya zo. A nan ne za ka ga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ke yin bajinta gurin ba da kyauta. Hina yalqahu Jibril, a daidai wannan lokaci da Jibril yake haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yalqahu fi kulli laila min Ramadan. Jibril ya kasance yana haɗuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin kowane dare na watan Ramadan. Fa yudarisuhu alquran, sai ya karanta alqur'ani, sai mudarasa tare da shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kyauta, kuma shi ne ma mafi kyauta a cikin mutane. Amma tare da haka idan watan Ramadan ya zo yana ƙara kyauta akan kyautarsa, yana ƙara ƙasaita akan ƙasaitarsa, yana ƙara taimakon mutane akan taimakonsa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Harshe da Abdullahi dan Abbas ya ga da me zai buga mana misali gurin kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce fala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Ya ce na rantse da Allah, ko iska wacce take bugawa ga ta nan muna shakarta. Ya ce to ko wannan iskar da take bugawa muke ganinta, kaga kyauta muke shakarta ai. Ya ce to ko ita iskar bata isa tafi Annabi sallallahu alaihi wasallama baiwa ba, bata isa tafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayarwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi iska bayar da kyauta. Kaga yanzu wannan idan zaka ɗauke shi ka ɗora shi a ma'auninka na hankali, abin da zaka iya cewa kai ma da harshenka kawai shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine mafi kyauta a cikin dukkanin halittun Allah. Ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana karanta mana su ba don komai ba sai don su zama fitila gare mu kuma su zama ababen koyi gare mu. Ya kake a watan Ramadan? Kai ma kana kwaikwaya daga cikin wannan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na kyauta? Idan ba ka yi, ka koya daga manzon Allah. Idan kana yi, ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, kai ta bayarwa. Ka ba mahaifanka, ka ba wa ‘yan uwan mahaifanka ta ɓangaren mahaifiyarka, ka taimake su, ka ba su kyauta, su yi maka addu'a su ji daɗi. Ɓangaren mahaifinka, mazansu da matansu, ka ba su kyauta a wannan wata mai albarka, ka daɗaɗa musu, ka sanya idaniyarsu, ka sanya su farin ciki. ‘Yan uwanka da kuke gida ɗaya tare da su, ka yi musu kyauta. ‘Yan uwanka ƙannanka mata da suke gidan mazajensu suke zaman aure, ka aika musu da kyauta. Watan azumi ya zo, ɗauki abu kaza aika mata, za ta ji daɗi, ita da ‘ya'yanta za su maka addu'a, za su yi alfahari da kai. Abokanka da kake tare da su, yi musu kyauta. Maƙotanka da kake rayuwa tare da su, yi musu kyauta. Abokanan aikinka, yi musu kyauta. Miskinai da zaka tarar da su akan hanya, kada a hantare su, a musu kyauta, a yi kyauta, a yi kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan Ramadan, kyauta tana daga cikin mafiya girman abin da yake aikatawa na ibada. Yan uwa masu albarka, mu daure mu koyi da wannan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, domin kyauta ɗaya ce daga cikin manya-manyan sababai da ke wanzar da soyayya da ƙauna da jin kai da kuma fatan alkhairi a tsakankanin al'umma. Allah tabaraka wa ta'ala ya wanzar da ƙauna da soyayya tsakanin al'ummar musulmi, ya buɗe mana zukatanmu da kirazanmu, ya sanya mu mu dinga bayar da kyauta ga masoyanmu da kuma waɗanda suke da kusanci da mu. Wannan shine a taƙaice insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.